Malami da rigar saki, kaga masu kambun aiki, mai sirrin kumfa ya kunu. Da ya faɗa kawai Allah ke bashi saboda irin tsarkinsa, da ya roƙa an amsa. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar mutanen Ghana.
Malam Musa mai sana'a, gashi mun ganka a cikin gidan gyaran hali, ka fidda mutane adadi da yawa, amma ba mu san menene manufarka na fidda wayannan mutane ba.
To, da yake ni ka san komai da ruwanka ne ni. Duk abin da aka ce aikin alheri ne muna gaba-gaba. To wannan ba ni ne na fitar da su ba gaskiya, kamar an bani jagoranci ne.
Wa ya baka jagoranci?
To akwai wani bawan Allah, Malam Zaki, wanda yake a Ghana. To shi ya kawo ziyara, muka kakkai shi da gidan gajiyayyu da gidan mahaukata, dama duk shekara yakan yi da shauransu inda yake ba da agaji. To sakamakon zuwansa shine muka kawo shi cikin prison domin ya kawo musu ziyara. Kuma wanda suke da buƙatar taimakon da in an musu tara ba za su iya biya ba, to ya biya musu. Kuma wannan abu ba ya yi ba ne don mutane su yaba masa, a'a, ya yi ne saboda girman Allah, domin abin alkhairi ne. Wasu ma in suka ga abin ya ba su sha'awa su yi, don ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake da dama da hali yake ganin zai iya fitar da masu ƙaramin ƙarfi, mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, mutum uku ne, mutum 1000 ne ma, daidai halin ka. Shi aikin alheri baka cewa mutum ga ka sa masa alama. To shi ya tafi kenan, mu ya bari a matsayin wakilci. Shin abubuwan nan da aka yi an yi su ne an gama? Ya tabbatar da cewa eh an yi. Shine mu kuma muke masa wannan abu don mu tura masa ya gani, ya tabbatar da cewa an yi.
Haka yake.
Eh.
To shikenan, yanzu sai mu bi wayannan mutane mu ji menene farin cikin su, menene abin da za su nuna wa al'umma, meye darasin da suka gani a cikin wannan gida da aka fidda su. Mu ji menene farin cikin su kuma menene godiyarsu da za su yi wa wannan bawan Allah Malam Zaki.
To, kafin a je ga haka, ina so ni ma in yi wa Malam Musa tambaya. Shin wannan shine gudunmawar da ya fara bayarwa a nan garin Yola, ko kuma a'a yana yi akai-akai, ko kuma kowane lokaci yana iya?
Ai duk state ɗin da kika sani yakan je yayi. Yanzu aikin ganmu a Yola. Ko? To duk state ɗin, kuma ya je Kano gidan mahaukata. Amma kin ga da aka tashi wannan kuma Yola muka taho. Ko kuwa? Kuma nan ya je Sokoto, ba inda baya zuwa ya zo ya wannan hidima.
To Malam, ga Alhaji Musa mai sana'a ya zo da saƙon Malam Zaki na ƙasar Ghana. Wace irin godiya za ka yi, wani irin farin ciki za a yi da aka fidda kai daga cikin gidan nan?
Ina mai fatan alkhairi, ina godiya da wannan abin da ya mana. Ubangiji Allah ya sa manya na garin na ƙasar nan su dinga yin haka. Allah ya kawo mai alkhairi na 'yan baya. Shi ma Malam Musa ina mai fatan alkhairi da wurin girma, godiya muke yi, Allah ya saka da.
To wannan abu muna yi ne domin mai 'yan baya su gani, wanda yake son ya yi laifi kar ya yi, don ya ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi a duniya. Yanzu wannan ka gani ya ce ya yi farin ciki sakamakon an fitar da shi daga cikin kunci.
A'a, ga malami babajan Allah, mai ƙaunar manzon Allah, gogana Malam Zaki, kaga mai abun mamaki, malami da rigar saki, kaga masu kambun aiki, mai sirrin kumfa ya kunu. Da ya faɗa kawai Allah ke bashi saboda irin tsarkinsa, da ya roƙa an amsa. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki. Ajiyar mutanen Ghana, eh Malam Zaki.